Yayin da yake tsokaci game da rufe yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya gudana a birnin Lagos, shugaban ƙungiyar Tinubu Support Network, Injiniya Kailani Muhammad, ya ce su kan ba su da haufin cewa Bola Ahmed Tinubu zai lashe wannan zaɓen, domin kuwa Juma'ar da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake ganewa.
Zuwa Oshodi sai da aka yi ma awa 2 ma tukuna a hanya, saboda mutane ne kawai za ka gansu ne kamar tururuwa, ba wajen wucewa, komi kuma ya tsaya cek jiya a Lagos. Wannan ya nuna insha Allahu Asiwaju Ahmed Tinubu ya riga ya ci zaɓe.
Haka ma Injiniya Kailani Muhammad ya yaba wa yadda gwamnonin jam'iyyar APC suka bawa Bola Tinubu cikakken goyon baya da haɗin kai a yayin wannan fafutuka ta yaƙin neman zaɓen sa, wanda ko shakka babu a cewarsa hakan zai ba su cikakkiyar nasara a wannan zaɓen.
Za ka gani dai muna da gwamnoni 22. Wayannan gwamnonin muna musu alasan barka yadda suka jajirce, suka zo suka haɗa kai akan ba wani makawa, wata makawa. Zaɓe sun riga sun yi niyya za su ba ɗan takararmu na APC Ahmed Bola Tinubu. To in muka samu wannan gwamnoni 22 nan, in Allah ya kai mu insha Allah zaɓe kai, insha Allah an riga an ce.
Daga ƙarshe ya bayyana irin nasarori da gudunmuwar da ƙungiyarsa ta Tinubu Support Network ta bawa Bola Ahmed Tinubu wajen wannan fafutuka ta yaƙin neman zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa.
A jihohi 36 da ƙasar nan da Abuja shine muka samu wa'annan ƙungiyoyi wajen 15,000. To alhamdulillah, ai wannan ma an riga an ci zaɓe ko insha Allah.
A ranar Talata dai ne ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya rufe gangamin yaƙin neman zaɓensa a jihar ta Lagos, wanda kuma shugaba mai ci Muhammadu Buhari shi ma ya halarci filin taron wanda ya gudana sa'o'i kaɗan gabanin a gudanar da babban zaɓen. Daga Abuja, Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure.